Shin kun san dalilin da ya sa Hadiza Gabon, Rahama Sadau, Nafisat Abdullahi suka daina fitowa a fina-finai? Ku biyo mu tun da farkon wannan bidiyon har ƙarshe domin samun amsar wannan tambaya. Amma kafin shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta idan ne farkon zuwa kan ta mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sai da ke zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Hadiza Gabon, Rahama Sadau da kuma Nafisat Abdullahi fitaccen jarumai ne a masana'antar Kannywood, wanda suka jima ana fafatawa da su kuma suka shafa dogon lokaci suna tashi a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda sun tara ɗimbin masoya kama daga Najeriya, ƙasashen Afirka har ma ƙasashen ƙetare. Sai dai a yanzu an kai ƙadamin da aka daina ganin su a fina-finai, wanda da yawan mutane suna ganin cewa ƙare musu ta yi. Ma'ana daraktoci ko kuma furodusosi ne ba sa saka su a cikin fina-finai. To amma kowace jaruma tana da dalilinta na barin fim ɗin, inda idan kuka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon za ku san wannan dalili. Da farko za mu fara da Hadiza Gabon. Hadiza Gabon ta kasance fitacciyar jaruma a masana'antar Kano da asalin ƙasar Gabon, wanda yanzu haka tana ɗaya daga cikin manyan mata da suke da kuɗi, sannan kuma suke da tarin masoya, kuma suke da ɗimbin mabiya a shafin sun sada zumunta na Instagram a kaf matan da ake da su a cikin masana'antar ta Kannywood. Ta kasance ta yi fina-finai da dama irin su Mijin Biza, Wasila, Ciki da Reno da dai sauran fina-finai da ta irin su Gidan Badamasi da dai sauransu. A yanzu Hadiza Gabon ta karkatar da hankalinta wajen shirin da take yi a tashar YouTube a channel ɗinta mai suna Hadiza Gabon's Room Talk Show. A wata hira da ta yi da wani mai shirya fina-finai, ko kuma in ce mai ruwa da tsaki a cikin fina-finai, ke tambayar ta shin me yasa yanzu ta daina fitowa a cikin fina-finai, inda Hadiza Gabon ɗin ta ba shi amsa kamar haka, inda take cewa tana da dalilai biyu zuwa uku da yasa ta daina fitowa a cikin fina-finai, inda ta ce dalilinta na farko shine akwai yanzu matasan 'yan mata da suka shigo cikin masana'antar wanda suna buƙatar a ba su dama, wanda sai sun matsa ne su kuma wancan za su samu sai tashe duniya ta san su. Inda wanda ya mata tambayar ya tara numfashin da yake cewa ko dai masu shirya fina-finan ne ba sa iya biyan kuɗi, wato producers. Nan fa ta cararrab ta ce yanzu a irin producers da ake da su, idan aka bata naira 500,000 ko zuwa miliyan 1 ba za ta yi fim a irin wa'annan kuɗin ba. Inda kun ga a nan gurin kamar ta nuna cewa irin kuɗaɗen da producers ɗin suke bayarwa a yanzu ta fi ƙarfin ta karɓi wannan kuɗin domin ta fito a cikin fina-finai. Inda kuma dalilin da ya kuma tabbatar da haka shine akwai hirar da ta yi da Abdul Ahmad Mai Kwashewa, wanda fitaccen producer ne a cikin masana'antar ta Kannywood, inda yake buga misali yake cewa shi ba producer ne na je ka na yi ka ba, domin da babu kuɗi a hannunsa ba zai iya saka Hadiza Gabon, Adamu Zango a cikin fina-finansa ba, wanda aka yi nuna cewa sun caje shi kuɗi mai nauyi a cikin fim ɗinsa, inda yake bada misali yake cewa ta caje shi kuɗi mai nauyi a cikin shirin Manyan Mata. To wannan dai su ne a taƙaice dalilan da ya sa Hadiza Gabon ta daina fitowa a cikin fina-finai a yanzu, ko kuma ce ta rage fitowa, inda ko a series series ɗin da ake yi babu ita a ciki, inda da zarar mu kuma samun wani dalilan za mu zo mu sake bayyana muku. Yanzu mu tafi zuwa kai tsaye ga jaruma ta gaba. Jaruma ta gaba wato ita ce Nafisat Abdullahi. Nafisat Abdullahi ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda ta fara fitowa a wani fim mai suna Sai Wata Rana, inda ta yi fina-finai da dama ƙwarai da gaske kamar irin su Labarina, wanda kusan za a iya cewa Labarina da ita a ciki fim ɗin ya yi sunan da ya yi. Sannan kuma ta yi fina-finai irin su Ɗan Marayan Zaki da dai sauransu. A yanzu haka jarumar ita ma ta fi karkata wajen kasuwancin da take yi na sai da kayayyakin mata da kuma kayayyakin kwalliya, wato cosmetics kenan a turanci. Inda akwai kamfaninta, ko kuma in ce akwai shagonta mai suna Nafs Cosmetic, wanda wannan shago ba ma a ƙasar nan yake ba, yana ƙasar Ingila, inda a nan wannan suke a inda a nan take gabatar da wannan kasuwanci nata. To ita ma dai dalilin da yasa ta daina fitowa a fina-finai shine kusan za a iya cewa dalilin da yasa ta bar Labarina kenan, inda ta samu wasu kuɗi ne, ko kuma in ce mutane suna ganin ta samu wasu kuɗi.
Inda gaba ɗaya ta bar ƙasar ma yanzu kusan za a iya cewa ta ɗauki wajen shekara ɗaya ko zuwa shekara 2 ko shekara 1 da 'yan watanni ma ba ta ƙasar. Inda yau a ganta a Ingila, gobe a ganta a America, jibi a ganta a Dubai, gata a ganta a Cyprus, tana ta yawo dai tsakanin ƙasashe. Wanda ita kuma babu wani takamaiman dalilin da ya sa aka daina ganin ta a fina-finai, sai dai ana ganin cewa yanzu ita ma ta samu wasu kuɗi ne da take ganin kamar irin ta raina kuɗaɗen da producers ɗin Kannywood ɗin za su bata. To a wani ɓangaren kuma mutane suna ganin cewa ita ma ta yi irin ta Hadiza Gabon ɗin ne, ta ɗan matsa ne domin ta bawa wasu dama. Inda kuma idan ba ku manta ba cewa lokacin da ta fice daga cikin shirin fim ɗin Labari Na, a lokacin aka yi ta yaɗa jita-jita cewa kusan rigima suka yi da masu fim ɗin akan kuɗin da ake biya akan ita da Nuhu Abdullahi, wato Mahmud kenan a cikin shirin, sun buƙaci da a ƙara musu wannan kuɗi, inda kuma kamar daraktocin suka ga ba su iya ƙara kuɗin ba ko kuma wani dalili makamancin haka, inda wani dalilin ne yasa suka fice daga cikin fina-finan, inda aka bayyana cewa shi Mahmud ɗin ya mutu, ita kuma aka maye gurbinta da Fati Washa da niyyar cewa an yi mata canjin fuska. Sai jaruma ta ƙarshe, wato Rahama Sadau. Rahama Sadau ta kasance fitacciyar jaruma kuma jaruma ɗaya tilo a masana'antar Kannywood wadda ta zama komai da ruwanka, wanda kusan za a iya cewa ita ce best actress a Kannywood, domin ta yi fina-finai ƙwarai da gaske a Nollywood da kuma Bollywood, sannan ta ɗan taɓa fim a ƙasar Faransa, ta yi special appearance a wani fim da aka yi a ƙasar America da dai sauransu. Inda Rahama Sadau ta kafa babban tarihi a masana'antar Kannywood domin ita ce ta zama sanadiyya, ko kuma in ce fim ɗinta na farko ya fara shiga babban manhajar nan ta ɗora fina-finai a duniya, wato Netflix, da fim ɗinta mai suna Mati a Zazzau, wanda ya haɗa da jarumai kamar irin su Sadiq Sani Sadiq, Adam A. Zango, Rahama Sadau, Rabi'u Rikadawa, Yakubu Muhammad, Dija da dai sauran manyan jarumai da kuma wasu mawaƙa da aka zuba a cikin fina-finan. To dalilin da yasa da ita ma Rahama Sadau ta daina fitowa cikin fina-finai matsala ce irin ta su Hadiza Gabon, matsala ce ta kuɗi. Domin a yanzu tabbas Rahama Sadau tana da wasu kuɗi masu nauyi da ba za ta iya karɓar irin kuɗaɗen da producers ɗin Kannywood suke bayarwa domin ta fito a cikin fina-finai ba. Hakan yasa yanzu ga ta ja a cikin baya daga cikin masana'antar, inda akwai shirin ta ma da ta fara yi mai suna Matar Aure tare da Aminu Sharif Momo, inda kuma yanayin al'amura na yau da kullum ta ɗan dakatar da fim ɗin, ko kuma in ce ko hutu suka tafi ko kuma dai wani dalilin na daban. Inda akwai jita-jitan ma da ake ta yaɗawa cewa wannan fim ɗin nata Mati a Zazzau ta ɗora a Netflix an biya ta naira miliyan 120, sannan sai Netflix ɗin suka saka fim ɗin cikin wato manhajar, sai da Netflix ɗin suka biya Rahama Sadau naira miliyan 120, sannan ta yadda ta ba su fim ɗin suka saka. Inda tabbas wannan tarihi ne ta kafa ƙwarai da gaske. Sannan kuma ta zama babbar jaruma a Najeriya, wanda kusan idan za a lissafo manyan jarumai mata a Najeriya za a saka ta, kasanto ta yi manyan fina-finai a Nollywood, sannan kuma ta fito a wani fim mai suna Kuda Hafiz da dai sauransu, da kuma kamar yadda na gaya muku ta yi fina-finai a wasu ƙasashe da dai sauransu. To ita ma dai tana ba da wani dalilin na cewa ita ma ta ɗan matsa ne saboda matasa jarumai masu tasowa domin su ma su samu dama su kai inda suka kai. To amma sai dai daga ɓangaren masu kallo fa suna ganin sun fi buƙatar irin su Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau, Fati Washa, irin jaruman da suka yi kusan tashe lokaci ɗaya, irin su Hafsa Idris, wasu su Jamila Gudu, wasu suna ganin cewa sun fi buƙatar su a cikin fina-finai. Shin menene ra'ayinku da wani jarumai da wani jarumai mata kuka so ku gani a cikin fina-finan Hausa? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.